Assalamu alaikum masu kallon, barkanmu da sake saurara da ku a cikin wannan shiri namu na jaruman wasanni. Kamar koyaushe, suna na Aminu M Awal. A tare da ni akwai wani babban ɗan ƙwallon ƙafa wanda ya ƙetara wurare da yawa, ba zan faɗa ba, shi zai faɗa da kanshi. Malam Nura, na san masu kallon mu za su so su ji wane ne Nura.
Ni salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sunana Nura Muhammad. Takaitaccen tarihi na, ni dai an haife ni a Gyaɗi-Gyaɗi, Tarauni Local Government. Na yi girma na ne wayo na duka a Gyaɗi-Gyaɗi. Na ɗan fara harkar wasanni tun daga secondary school haka, na tashi na ɗan bal ina a cikin makaranta. Daga baya Allah Ubangiji cikin ikonsa da hikimarsa na yi joining Jigawa Golden Stars.
Lokacin Jigawan tana haɗe da Kano ne ko kuma?
Eh, a lokacin Jigawa tana haɗe da, a Jigawa daban take. Eh, Jigawa tana Jigawa State, Kano tana tata jihar.
Ok, an ba ok.
To sai muka zo, amma dai mostly dai a nan Kano muke harkokin mu gaskiya.
Eh. Eh, ba a can Jigawan ba.
Eh, a Kano muke, a nan Kano muke yi.
Mm.
Muna tare da su ɗan shekaru haka. Daga nan Allah ya kawo wata dama na wuce zuwa Jos Plateau United. Daga Plateau United shekara ta ɗaya sai zuwa Gombe United. To a Gombe United ne na samu na ɗan bubbuga, muka daɗe muna ɗan yi dai a Gombe.
Mm.
Mun dai samu 'yan damammaki tun daga Jigawa, Plateau ɗin har can Gombe.
A can Gombe, eh.
Eh, duk wacce ta riga ta zo yanzu a Jigawa na samu dama na ɗan yi tafiya zuwa Tunisia. Da kuma na samu wasu damammaki su ma na samu na bar ƙasar, na ɗan samu na je na bubbuga wasu ƙasashe irin su na je Riyadh, na je Dubai, na je Israel duka dai ta hanyar ƙwarai, har ƙasar Isra'ila na je.
Mm. Ok, har ƙasar Isra'ila ka je?
Na samu na je na buga Israel ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Bayan 2000, 2001 na dawo na je Cairo.
Mm.
Akwai wani club Arab Contractors.
Eh.
A nan na je na ɗan buga, shi ma bai fi wata 6 ba na dawo. Daga Arab Contractors ba na ɗan yi abin nan shine na samu na wuce na je Riyadh. Na je na samu na buga shi, to a nan ne dai ban samu na samu yadda nake so ba.
Eh.
Shine na dawo Cairo. Daga baya bayan na dawo Cairo mun yi magana da shi agent ɗina, sai muka yi shawara kawai in dawo gida zuwa ci gaba da buga local league ɗin.
Kenan wannan club side, wannan clubs ɗin ka buga kenan daga Jigawa sai Plateau sai kuma sai Gombe.
Sai Plateau United, sai Gombe, eh, sai na samu na tafi.
Baka buga ma jihar ka ba, Kano Pillars.
A'a, ban buga Kano Pillars ba.
Gaskiya ne.
Shekarar da Kano Pillars suka neme ni, magana ta Allah mun yi magana ta fahimta da su. Lokacin da Kano Pillars suka neme ni ina Gombe United.
Ok.
Sun ki sun nema in zo, bayan mun zo mun yi wasa da su a nan wajen, ni ne ma na ci su ƙwallon da muka yi 1-1 da su a nan garin.
Eh.
Sun nema in zo in buga, muka yi magana ta fahimta tun da duk iyaye ne manyan a lokacin.
Eh, gaskiya ne.
Nura zo ka buga, na ce musu gaskiya sai mun afuwa saboda zama da kyakkyawar alaƙa da nake da ita a Gombe a lokacin. Bayan rasuwar babana sun mun halacci, so ba na so ne musu abin da zai zo daga baya su ji ba daɗi.
So sa musu rai, eh.
Yauwa eh, sai na zo na ci gaba, sai na ba su haƙuri tunda duk iyaye ne, kuma Allah ya taimake ni sun gane.
Eh, gaskiya ne.
Duk akwai supporters ɗin da ba su gane ba, amma wasu dai daga baya sun gane dan har na ɗan jejje filin mun ɗan yi training haka da su.
Eh. Ka yi training da su, eh.
Daga baya da na je ne management ɗin bayani sai suka dai yadda, sai na koma Gombe na ci gaba da yi.
Ka koma ka ci gaba da gaskiya ne.
Eh, gaskiya ne.
Kenan kana jin Larabcin ma kenan tunda ka
Eh to gaskiya a to ai shi dama Larabci a lokaci dama dai a matsayinka na kamar misali musulmi ko wanda ya tashi a arewa akwai abubuwan da za ka tsinta.
eh. Gaskiya ne.
Ba sa jin yare na, ba na jin nasu, ɗan abin da nake tsinta nake jefa musu masu ke damun da abin da suka gane.
Eh, gaskiya ne.
Dan ba zan taɓa manta ba akwai lokacin da nake Cairo lissafin 1 2 3 nake, duk lokacin da na je 7 sai su fashe da dariya.
Allah sarki.
Abin yana ɗan ba su dariya yake nan da ai da Turanci.
Ok, da Larabci. Ok.
Su suna ƙoƙari su yi min da Larabci, ni kuma ina ƙoƙarin musu Turanci.
Ka musu da Turanci.
To daga na ɗan ƙirga 1 2 3 daga na je 7 duk sai su fashe da dariya. To sai nake tambaye su nake cewa to menene abin dariya?
Gaskiya ne.
Kawai dai sai muyi dariya tunda ba ji nake sosai ba, su ma kuma ba duniya suke jin abin da nake faɗa ba.
Mm. Gaskiya ne tunda su ma Larabawa ne ba, eh.
Su ma Larabawa ne, eh.
Wani abu ne ya baka sha'awa har ka zaɓi harkan ƙwallo a matsayin sana'a?
Eh, to gaskiya tun daga primary school ka san kowane ɗalibi yakan tashi da irin sports ɗin da abin da yake so a ransa yake yi.
Eh, abin da yake so a ran shi. Eh.
To ni tun da na tashi dai harka ce ta wasan ƙwallon kawai. Daga primary school har secondary school.
Oh. Ita kawai kai baka yi wasu basketball, su volleyball, su
Ita kawai na a duk ban yi ba. Ɗan table tennis ne wani lokacin na gani nakan ɗauka mu ɗan bubbuga a ɗan yi wasa yi na sha'awa kawai a tashi.
na sha'awa kawai. Eh.
Amma dai dama dai bal ce tun daga farko har zuwa yanzu gaskiya. Sannan kuma daga nan primary school na tafi secondary school. To ka san secondary school kuma dama ana ɗan buga 'yan wasanni tsakankanin ko inter schools ko kuma inter classes.
Eh, inter schools haka. Eh. Eh.
To duk mostly mun yi engaging kanmu a cikin wannan, duk ina ɗan bubbuga. Har na zo a secondary school ɗin da na sake sa na samu wani ɗan ƙaramin club haka muna bugawa, muke buga wani competition a Kano ana ce mashi Tofa a lokacin.
Gaskiya ne. Eh.
Na buga wa Kwandila Strikers.
Ok, ka yi tofa ma?
Na buga Tofa a lokacin a Kwandila Strikers.
Eh.
To daga nan a Kwandila Strikers muna yi nan Jigawa suka kira mu. Tsirari daga cikinmu suka ɗan wara suka kira. A nan eh, Jigawa Golden Stars.
Can Jigawa Golden Star kenan?
To kun san a lokacin eh, daga Kwandila Strikers na tafi Jigawa Golden Stars.
Ok, daga nan ka tafi Jigawa Golden Star. Eh.
Inda duk mun ɗan bubbuga local wasanni bala-balai clubs kamar yanzu a nan taron wannan filin da kake gani, ai akwai club ɗin da ake kiran shi a Jidda.
Abun nan eh. Mm.
A Jidda a Janda, eh, wani tsohon club ne, daga nan muka ɗan fara bal ɗin yarinta har ta tashi.
Agenda. Ok, a Jidda, eh. Duk daga nan aka fara.
Duk daga nan muka fara gaskiya.
Ettile kenan ko kuma?
Etile, to ba za a kira ta Etile ba saboda gaskiya a lokacin dai ka ce a Jidda ka haɗa tsakankanin garin nan, duk inda ka ɗan shiga za ka ji ana a Jidda.
Eh.
Nan cikin gari local government haka.
Kenan ka nufin ka ce min kai ƙwallon ka baka yi Ettile ba?
A to an yi a Etile, ai wannan wani abu ne da kowa ma ya tashi a Etile.
Eh, tunda
Tunda mece ce Etile ne ba wacce za mu je mu dinga yi a lungu lungu ƙofar gida.
a aike ka makaranta ka gudu ka je ka eh.
Ka tsaya ka ƙi zuwa ka je ka ɗan buga bal, to shine kawai. Duk mun ɗan yi wa'innan gaskiya.
Gaskiya ne.
Duk mun yi. Daga nan muka zo muna a Jiddan, to kuma a Jiddan gaskiya a lokacin mun ɗan samu shugabanci da irin su sun ɗan waye a harkar.
Eh. Eh.
To a Jiddan muna buga ta ne da kamar zan ce da ɗan wani, kamar zan ce to aji kenan ko kuma ɗan wani matsayi, tunda dai su shugabannin namu irin sun ɗan yi nisa a harkar.
Eh.
To kawai sa mu suke yi a layi muna tafiya, to duk inda muka je sha'awar mu ake ana gani kamar wasu manya ne.
Eh. Eh.
Dan ana kallon mu fin yadda muke gaskiya. Kuma ba komai ba ne kawai shugabanci ne aka samu mai kyau da kuma Allah ya sa aka haɗu a wajen aka ɗan abu.
Gaskiya ne. Da kuma iya ƙwallo. Eh.
To ka ji abubuwan da muka yi. Daga nan muka je Kwandila Strikers. Kwandila Strikers suka shiga muna buga Tofa. Kano duk an riga an san mu a ƙwarai da gaske, ba laifi gaskiya.
Eh. An san ku a wancan lokacin. Eh. To, Man Nura, ah, ina so masu kallo su sani ne.
Mm. Mm.
Man Nura ɗan uwana ne ko kuma?
Eh, ɗan uwanka ta wace fuska?
Eh, yana da aure nake nufi, ko kuma zan na san ba za a rasa wata tana nan tana cewa wannan Man Nuran ya kamata a ce.
Eh, magana ce ta gaskiya, a yanzu dai ba ni da aure, magana ta Allah.
Mm. A to ba ɗan uwana ba ne kai kenan.
Babu, ban yi ba. A to kai kana da auren kenan.
A to dai mu bar shi a haka.
To ayan bari, to ni dai ba ni. Eh, ni dai tukunna.
Eh.
Amma muna sa ran in Allah da ba jimawa za a yi.
To Allah Ubangiji ya zaɓa wacce take mafi alkhairi, idan kuma a cikin masu kallon mu ne wata ta ƙyasa, Allah kuma yayi akwai rabo.
Insha Allah. Amin, amin dan annabi. Mm, eh.
To Allah ya sa ya da mu.
Gaskiya ne, amin dan annabi, amin.
Eh, to Man Nura, bayan ka yi developing interest ɗinka akan ball kuma ka je Jigawa Golden Star ka zo ka fiffita kamar yadda ka gaya masu kallon mu a baya.
Amin. Na'am. Mm. Mm, mm.
Wane irin abu kake yi a yanzu? Kana yin ball ɗin ne har yanzu ko kuma a'a ka yi engaging kanka a wani harka daban?
Eh, wato ina yin ball har yanzu gaskiya. Abin da kawai ya ɗan ke nema ya kashe wa duk wani ɗan matashi zuciya a misali harkar bal ta Najeriya misali, kowa dai ba zai rasa ɗan dalilansa ba.
Mm. Eh.
Amma kamar ni daga ɓangare na akwai ƴan ƙananan dalilai.
Eh.
Ina yin ball ɗin ya kai wani matsayi da sai tsautsayi na ɗan ji ciwo.
Eh.
To jin wannan ciwon rashin kulawa ce ta sa sai na ɗan karaya da harkar, magana ta Allah. Saboda na ba a kula da ni yadda ya kamata a kula da ni ba, sannan kuma a yanayin nan na san duk dai tsautsayin ya zo wa mutum a matsayinka na musulmi za ka ɗauke shi ƙaddara.
Ba a kula da kai ba. Eh. Eh, ƙaddara gaskiya.